Sunana Maurice Gupar, ina aiki da wannan ƙungiyar mai zaman kanta na ake ce da shi Community Action for Popular Participation. Muna da headquarter a can Abuja da kuma wasu branches da nan Plateau State. Kungiyarmu tana da aiki da yawa da take yi, kuma aikin da muke yi a al'ummar ne. Mu gani da cewa al'umma sun tashi kafa tsaye, suna ababen da zai taimake su. Muna da aikin da muka yi a ta gefen cututtuka kamar HIV AIDS. Wannan banda wannan kuma muna yi ta gefen ilimi, wato education kenan. Bayan wannan muna yi ta gefen leadership ko governance. Muna yi ta gefen zaman lafiya a al'umma. A ta fannin tsaro muna aiki a nan Plateau State a local government guda shida. In ka zo ta Northern Zone, muna aiki a Jos North, muna aiki a Jos South, muna aiki a Riyom. In ka je ta Central Zone, muna aiki a Bokkos. In ka je ta Southern Zone, muna aiki kuma a Shendam da kuma Wase da kuma Langtang North. An kuma mun duba, an duba inda ake ce da su flash point a cikin aikinmu kenan, wato inda in abu kaɗan ya tashi sai ka ga an samu tashin hankali a wannan wajajen. So mun yi ƙoƙarinmu mun gan da cewa mun shiga su al'umma, mun yi harka ko kuwa mun yi aiki da su abin da muke ce da su stakeholders ta gefen addini, ta gefen youth leaders, ta gefen women leaders, har da su nakasassu, duk mun yi aiki da su a wannan domin ganin da cewa mun kawo hankalin su wuri ɗaya, mu zauna mu yi aiki tare domin wannan a samu zaman lafiya. Methods da muka using a lokacin da muna yin wannan aikin tsaron, muna ce da shi a turanci locally led conflict response strategy. Wato in other words ana ce da shi participatory. Wato ba wai mu ne za mu zo mu ba ma mutanen al'umman nan solution ba ne. Su ne za su gaya mana a yanda muke zaman, a kuma yanda abun ya zama haka, ga abubuwan da matakin da muka ɗauka domin mu yi zaman lafiyan tare. So muna haɗa kan kowa domin kowa ya faɗa nashi ra'ayi. Wani program da muke yi ana ce da shi SKIP. Wato SKIP a turanci shine Strengthening Citizens Engagement in Electoral Processes in Nigeria. Da mata, da nakasassu, da kuma matasa. Domin mun gane da cewa su ne abin da Bature ya ce da su vulnerable groups a cikin al'ummanmu, wanda su ne abin da ya faru su ne ya fi shafa. So muna ƙoƙari mu gane cewa mun wayar da kan mutane a fita a yi zaɓe banda faɗa, a fita a samu abin da ake ce da shi PVC ko Permanent Voters Card. Domin shi ya zama kamar ID card naka ne a lokacin zaɓe. In baka da shi ba zaɓe. Ka gan wannan littafi yana nan a cikin project da muka yi na wannan da yake ce da shi SKIP. Wato muka yi shi a kowane al'umman da muna aiki. Wannan kamar wannan kaga an rubuta Chigon Community, yana nan can a Pankshin kenan. Wannan ababen da suke ciki shine akwai tarihin na wannan al'umma, akwai kuma matsaloli da al'umman nan suke samuwa, kuma damuwoyin yadda suka lissafta su suna nan da yawa. Amma kuma sai aka yi abin da ake ce da shi simple ranking, wato an zaɓe wanda ya fi ci musu tuwo a ƙwarya, wanda ya fi damunsu guda uku. Kuma kaga a cikin aikinmu muna aiki da ita INEC ɗin ma, kaga muna aiki da su jami'an tsaro, kaga muna aiki da wasu ministries da ya shafe su, kamar Ministry of Women Affairs, to ta gefen mata kenan, da kuma Plateau State Disability Rights Commission, kaga ta gefen nakasassu, domin mu gan da cewa duk wayannan mutane mun tafi da su tare. Ka san aiki irin wannan gaskiya akwai matsaloli da yawa. Kamar yadda na gaya maka, akwai wuraren da yana da zafi in an zo ta gefen rashin zaman lafiya. So wani lokaci mun tashi zuwa irin wannan wuraren, gaskiya tension da yake muke samuwa da kuma hanyar da zaka bi ma ka je inda zaka je din, akwai irin abin da ake ce da su attack. To kaga matsala ne babba. Wani matsala kuma da mukan samu shine a gefen kuɗi. Wani lokaci suka gan da cewa ya kamata a samu kuɗaɗe da yawa daga wajen mutanenmu, wato donors kenan, wanda ya kamata mu zauna da al'umman da za mu je mu samu jama'a da yawa. Amma domin ba isasshen kuɗin da za a zauna da mutane da yawa, suka ga an kira mutanen da bai wuce ko 30 ko 20 ba. Muna da ƙungiya kaman ana ce da su MacArthur Foundation, Banda wannan muna da European Union, banda wannan muna da kuma United States Agency for International Development. Duk wannan su ne suna da ba mu tallafin yin wannan ayyuka. Gwamnati gaskiya ya kamata su yi ƙoƙari. Ya kamata inda aka yi wannan fada kamar su kauyukan nan, in ka je wurin a samu securities, amma ba za ka same su a wurin ba, za ka same su a cikin gari ne kawai. Amma asalin inda abun yana faruwa ba za ka same su ba. Bai kamata ba. Ya kamata gwamnati su yi abu a cikin wannan. Kuma yanzu bari in baka wani misali. A nan muna da abin da ake ce da su IDP camps, wato wanda fada ya koro su sun samu wuri sun zauna, ko ba haka ba? Ya kamata gwamnati su yi wani abu nan da nan. Amma har yanzu yadda na maka magana, mutanen da suna ƙoƙarin taimakon IDPs ɗin nan masu zama a cikin wayannan camps ɗin nan kungiyan zaman kanta ne. So gaskiya na son gwamnati su yi ƙoƙari a wannan gefe.